Kamar yadda kuka gani kuma yanzu yau mun zo mun ƙaddamar da koyarwa, wato training na Special Elite Force na sojoji guda 800, wanda aikinsu irin aiki ne na fada wanda yake ba wanda aka saba ba. A koya musu yadda za su yi fada, yadda za su kwato mutane in an sace, yadda za su yi duk abin da za su yi su tabbatar sun tsare gari, sun tsare kuma mutuncin mutane. Wayannan elite forces ɗin za su yi training sosai da sosai, kuma za a ba su cikakken kayan aiki da za su shiga ayyuka wanda ba ya ɗagu, darajarsa ta ɗagu a kan yadda ake yaƙi na da. Saboda wayanda aka kawo su koyar da su sun fito da wajen ƙasashen waje da suka san irin wannan yaƙin, sun kai ƙasashe bakwai, wanda kuma muna da yaƙinin cewa in sun gama za su yi aiki sosai wanda yake na kundin bala da sauransu. Bayan sun gama wannan 800 sun za mu sake wani 800 har sai mun yi 2,400 a wannan zangon. To, kamar yadda ka sani, duk wanda ya zo ya ce ya gaji yana so ya ajiye, ai ba wanda yake so a ce talakansa, shugaban da yake so a ce talakansa ya shiga wani hali na kashe-kashen mutane ko ya shiga wani hali na ɓarna. Kowane shugaba yana so kowa ya gyaru, kowa ya daidaita, kowa ya zama mutum, inda an tabbatar zai zama mutum. So duk wanda ya zo ya ce ya ajiye bindiga, ya fasa, ya daina, sai a karɓa a sulhunta. Amma a bi su ana roƙonsu su zo a daidaita shine ba za a yi ba. To, kamar yadda kuka sani dai, su 'yan Zamfara za su gaya muku banda wuta ba abin da sojoji suke yanzu, kuma suna bi ta ko'ina su ga yadda za su kama turjin kansa. Ko da ba a kama turji ba, manya-manyan jigajigansa kun san sun faɗi. Kuma ana ci gaba da yi, kuma da yardar Ubangiji shi ma za a kai gare shi. Amma babban magana shine sauƙin da ake samu, mutane suke samu. Da kusan kullum za ka ji ana farma garuruwa da wurare, amma yanzu sai dai can ɗaya in aka limfi mutane ka ji an je an yi wani abu a wani wuri. Kuma sojowanmu suna ƙoƙari, suna bi su ga sun ƙwato mutanen, kuma sun yi ci gaba da faɗa da bandits ɗin. Abin da za mu roƙa nan shine jama'a su sani sojojin nan suna da buƙatar neman samun goyon bayan jama'a. A daina ɓoye macuta, a daina kuma gaya wa macuta ga inda sojoji suka bi, ga inda suka bi, don ɗan abin da za a baka a zo a cutar da mutanenka. Kuma duk wanda yake na informant na bandit, to ya san fa wata ran shi ma ƙarshen sa wannan halakar.